إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 7 ga watan Zulhijja, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa garin Madina 1447, wanda yake daidai ga 23 ko 24, to 24 ga watan 5 miladiya haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam in sahha, in ya inganta kenan, 2026. Kamar yadda aka sani, yau tana daga cikin ranakun da ake karantar da mu a wannan masallaci mai albarka wanda malam yake gabatarwa, kuma littafin da ake gabatarwa shine Sharhu Sunna na Imamu Albarbahari, Allah ya ji kansu da rahama. To kasantuwar malam bai samu damar halarta ba, sai ya ce a yi bita. To shi ya samu ka zauna nan domin mu taɓa bita dangane da karatukan da ake karantar da mu a baya, insha Allah. Allah Ubangiji muna jagora, ya riƙa muna, Allah ya agaza muna. To ina ganin a mun tsaya a gaba ta 9 ko ta 10 a cikin wannan littafi mai albarka. Za mu yi ɗaukan wannan gaba ta 8 wadda mu'allif rahimahullahu yake cewa: wa'alam anna al-khuruj 'an at-tariqi ala wajhaini. Yace amma ahaduhuma rajulun qad zalla 'an at-tariqi wa huwa la yuridu illa al-khayra, fala yuqtada bi zallatihi fa innahu halikun. Malaka cewa lallai a sani ko mu sani, lallai fita daga cikin hanya wadda take ta Allah ce subhanahu wata'ala da manzonsa, ita kaɗai ce hanya madaidaiciya, ita ce millat abikum Ibrahim. Lallai fita daga cikin wannan hanya, malaka cewa abubuwa ne guda biyu, yana zuwa akan fuskoki biyu. Yace amma na farko shine mutum a same shi farajulun qad zalla an tariqi, a same shi ya samu zamiya daga hanya, ya samu zamiya daga hanya, wa huwa la yuridu illa alkhair, kuma shi baya nufin wani abu, ba da gangan ya zame ba, a'a, shi abin da yake nufi lokacin da ya zame yana nufin alkhairi. Shi gane ka cewa duk abin da ya kawo ko duk abin da ya yi a cikin zamewarsa, yana ganin da cewa a wani abu ne na alkhairi wanda yake tunanin da cewa Allah subhanahu wataala ya karɓa ko kuma Allah subhanahu wataala ya bashi lada. Wanda ke kuma galibi ake samun malamai, galibi ake samun ɗaliban ilimi, galibi ake samun mutane gama gari, haka suke zamewa a cikin hanya madaidaiciya su kauce mata, kuma ba sa nufin wai da gangan suka aikata, a'a, face dai suna nufin akan alkhairi suke. To wannan ma yake cewa wannan irin wannan mutum da ya zame bisa kuskure ba da gangan ba, shi abin da yake tunani alkhairi ne, fala yuqtada bihi, fala yuqtada bi zallatihi, shi wannan mutum ba a koyi da zamiyarsa, fa innahu halikun, Saboda wannan mutum wanda ya zame ya bar hanya Allah subhanahu wataala da manzonsa, to halakakke ne. To kun ga ko ba yanda za a yi kuma abi mai abi halakakke. In ka bi halakakke kuma ka san makomarka, kai ma halaka za ka yi. To saboda haka wajibi ne kowa ya kiyaye daga bin halakakku. Malaka cewa wa rajulun, da kuma na biyunsu, anad al-haq wa khalafa man kana qablahu min al-muttaqin. Wannan kuma mutum ne ya kasance yana jayayya da gaskiya, yana saba ma waɗanda suke gabaninsa cikin mutanen kirki. Kun ga akwai hanya manhaji, akwai manhajin salaf, akwai manhajin khalaf, ko ba haka ba? To sai suka ce manhajin salaf ya yi salama da kwanciyar hankali, amma tsaurinsa ya yi yawa. Kun gane ko? Amma sun ce shi kuma manhajin khalaf akwai ruɗani da rikici cikinsa, amma shi kuma ya fi sauƙi da yadda za a iya handle nashi. To amma mu tambayi kanmu, shin wanda ya fi salama, wanda ya kuɓuta daga aibu, ya kamata a yi riko da shi, ko wanda yake da sarƙaƙiya? Eh, yawwa. To kun ga kenan duk wanda ya ce ba zai bi manhajin salaf ba, ya saba wa magabatansa na ƙwarai, to kaga wannan ya zama mai, ya zama halakakke. Allah Ubangiji ya kiyashe mu. To kaga kaucewa manhaji na salaf, duk wani wanda yake yaƙi da manhaji salaf, wanda yake faɗa da manhajin salaf, ba da kowa yake faɗa ba fa, ya sani su wane ne salaf ɗin. In ana magana salaf, su wane ne salaf? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi da sahabbansa sallallahu alaihi wasallam, radiyallahu anhum ajma'in. Wayannan mutanen su ne salaf. In kuma kace da su za ka yi faɗa, to inda ka ɗauka ɗan izala da mu ire-iren mu kake faɗa, to kaga sai ka mai da takobinka, saboda ba da mu kake faɗa ba, ba mu ne salaf ɗin ba, mu ma mabiyan salaf ɗin ne. In ka ce kana saba musu don mu ji zafi, to in ka saba don mu ji zafi, kai kuma za ka gamu da ƙuna wutar jahannam gobe kiyama in baka tara ba. Don abu guda zai kuɓutar da kai shine ka dawo ka bi manhajin da magabata suka bi, saboda manhaji ma shi ma daga sama Allah subhanahu wa ta'ala saukar da shi shir'atan wa minhaja. Yanda aka saukar da shari'a daga sama, to haka aka saukar da manhaji daga sama. To saboda haka yanda zaka bi shari'a, in dai ka yarda da shari'a Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to haka wajibinka ne ka yarda da manhajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma rashin yadda da waɗannan abubuwan guda biyu, to mutum ya ja ma kansa halaka duniya da lahira gabaki ɗaya. Allah Ubangiji ya kare mu. To wa'annan suna jaya da gaskiya kuma suna saba ma waɗanda suke magabatansu daga cikin mutanen kirki. Malam yake cewa fa huwa dhallun, wannan fa batacce ne, mudillun, kuma batarwa ne, shaytanun, ka sani shaytani ne, maridun, mara lafiya ne, fi hadhihi al-umma. Wanda duk ka ga yana haka, to na farko batacce ne, mai batarwa ne, shaidani ne, mara lafiya ne a cikin wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kun ga me ya kamata a nema masa magani? Kun gane ko? Kuma rashin lafiya irin wannan ta samu mutum, to sai dai mutum ya koma roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tsamar da shi, saboda Allah subhanahu wata'ala shi ke shirya da wanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama, kuma ya batar da wanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama. Wasu abubuwan zaka ga mutane suna aikata su, za ka yi ta mamakin ƙwaƙwalwar mutane, za ka yi ta mamakin kai fa ga ka ɗan adam kake, shi ma kuma ga shi ɗan adam yake, to amma ya an kai haka? Shi wace irin ƙwaƙwalwa ce da shi? Ga aya an saukar daga saman bakwai zuwa ga Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fassara wannan ayar, ga abin da take nufi. Sahabbai sun ɗauko wannan ayar, sun yi dakonta, sun fassara ta, sun bayyana ta da fassarar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Me yadda maka saura?
Banda ka bi. Amma sai ka ƙirƙiro naka. Yau a ce akwai wanda zai iya ɗauko fassararsa a cikin aljihunsa ya ba mutane don bai da hankali? Kai ka san baka isa ba. Ai wannan Alƙur'ani ka cokansa babu inda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai fassara shi ba. Babu wata aya da za ka wadda ba a fassara ta ba. Fassara takan kasance sashi biyu. Akwai wadda take kamar yadda malam yake faɗa, idan ka kasance kana jin Larabci ko kuma Balarabe kake, ka fahimci Larabci da kyau, to idan Allah subhanahu wa ta'ala ya magana Alƙur'ani, idan dai ga abin da aya take nufi da Larabci, idan ka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shiru, bai tafsirin ta ba, bai bayyana ba, yanda aka sauke ta haka ya bayyana ta, haka ya faɗe ta kuma ya shiru, to yanda ake nufi a Larabci haka take kawai. Kana jin ta kawai haka take, yanda ta zo haka take kawai, haka take. Wadda kuma take buƙatar fassara da bayani daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai wanda bai bayanin ta ba? Babu wanda bai bayanin ta ba. In dai tana buƙatar bayani, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin ta. Yanzu misali, idan aka ɗauko wannan aya ta cikin Suratul Baqara, "Uhilla lakum laylatas siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahum. Alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum. Al'ana bashiruhunna wabtagu ma kataba Allahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl." Ko ba haka ba? Da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi wannan, daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai aka samu wani, hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, sai ya samu zare guda biyu, da baki da fari, sai daura a matashin filonsa, ko ba haka ba? Sai ya dinga cin abinci cikin dare har ya iya bayyana tsakanin zare baki da zare fari. Shi ma karan kansa sai ga abin kai anya, sai ta so ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, gashi ga abin da ke faruwa. Sai manzo Allah ce, ayya, ai ba haka aya take nufi ba. Aya tana nufi sai an samu bambanci tsakanin alfijir na farko da alfijir na biyu. Fito alfijir na farko ku fara cin abinci, alfijir na biyu in ya fito to sai ku tsaye da cin abinci. Wannan shine hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, farin zare da bakin zare. Tun da haka ne kuma kenan manzo sallallahu ya fassara, ya bayyana, ko duk wata aya take buƙatar tafsiri manzo sallallahu ya bayyana ta. To kaga in ka ce zaka ɗauko ta yanzu kawai da molan ka, ka ce zaka yi naka, wai har da wasu wai akwai masu tafsiri da ka kawai, masu ta'addanci da ka dai kenan. Kawai ka ɗauko kawai kai larabcin ka ya ishe ka kawai da ka fassara kawai. A'a, akwai wanda ba za ka yi fassara ta ba, dole sai manzo Allah ya fassara maka. To ina fassarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Ina fassarar sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Gare su, gaba gare su an kai wannan addini, gaba gare su wayannan ayoyin suka dinga sauka. Sura nawa a cikin Alƙur'ani mai girma? Ɗari da nawa? 14. Sai suka sauka kakaf. Wasu su duk inda suka sauka gaba gare su ma suka sauka. Wasu su suna zaune majalisar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi zuwa ayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wahayin su. Ko ba haka ba? Wasu manzo Allah yana cikin ɗakin da na Aisha radiyallahu anha a saukar suwa masa, ya fito ya bayyana musu. To wanda aka yi gaban su aka yi aka gama, har Allah yake cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. An kammala, an gama, an kulle komai, ya cika kakaf, ya cika. Yanzu me za ka ɗauko kawo mana cikin addini? Ba mu buƙatar komai, an gama. To ka bar waɗannan sojojin da manzo Allah ya gugurmaya da su, suka ɗauko wannan addinin da manzo Allah yake cewa balligh anni walau aya, ku isar da abin da kuka ji daga gare ni ko da aya guda ce, kai dai ka isar. Shi yasa ake samun galibi wani lokacin ka samu wanda ma ya isar da saƙon, wanda aka sama saƙon ya fi amfani da saƙon sama ga wanda ya ji saƙon. To saboda haka sai ka iske wayannan sojojin da suka kawo wannan addini, ka ce za ka saba musu, ka bar su kawai, kai dai ka yi gaban kanka. To kaga ai baka nemi zaman lafiya ba, ko baka nemi hanyar tsira ba. To in mutum na son hanyar tsira, dole ne ya bi inda magabata suka bi. Hanya guda ce, daga barinta sai bata. To shine ma yake cewa duk wanda kaga ya saba ma wannan hanyar, hanya ta gaskiya, to wannan batacce ne kuma mai batarwa ne. Shaytanun, shaytani ne, maridun fi hadhihi al-umma, a cikin wannan al'umma lalle marashi lafiya ne.
Haqiqun ala man arafahu an yuhadhdhira an-nasa minhu. Dole ne, wajibi ne wanda ya san shi lalle ya gargaɗi mutane a kansa. Muke da abin da malam yake yi, da ake cewa malam yana kama sunan mutane ya yi cin mutunci ko kuma makamanci, kun ga ba gaskiya ba ne ba. Wajibi ne duk wanda ya barna a cikin addini, wannan addini namu ne na mu duka, ba a saukar da mutum guda ba aka ce gashi kai kaɗai za ka yi wannan addini. Ba harkar gidanku ba ne ba aka ce kai kaɗai adda ba. In naka ne kam, to sai mu ƙyale ka. Amma tunda ba naka ba ne ba, ba za ka zo ka kawo mu ta'addanci ba. Yadda za a yi ka rusa mu da mu da iyalanmu da duka jikokinmu da za su biyo baya duka a halaka, a halake, a halakas. To mu bakka kuma mu yi shiru? In muka kayi ɓanna cikin addini, za a zo a bayyana ka kuma a gaya mutane su kiyaye daga ɓannan da kake. Babu cin mutunci, ba za a shiga mutuncinka ba, ba za a shiga rigarka ba a ci maka mutunci ba. A'a, addini ne da ka so ka ɓata, shi za a zo a gyara, a bashi kariya, saboda wajibi ne. Yawwa, shi yasa ga Ahlus sunna ko da yaushe zagin su ake, ko da yaushe hantar su ake, wasu a kama su a kashe, wasu a kama su a kulle, wasu a kore su daga inda suke, amma duka dai da dai ba za su batta ba. Me yasa? Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya alƙawari, wajibinka ne ka sani, wajibinka ne kuma ka sanar. To idan ka sani, dole ka sanar. Kuma idan ka je gaban Allah ka ce ni kan na sani, kawai bari dai in yi abin da zai tsayar da ni ba tare da na ja kowa ba, kana zuwa gaban Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce ina saura suke, ka je ka zo da su. Addinin ba wai kai kaɗai ba ne, dole ka ja mutane ku je, wayanda ba sani ba ka sanar da su, ku ci gaba, a gudu tare a tsire tare. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo shi kaɗai, ba shi kaɗai addinin ya wuce ba. A'a, da Allah ya tashi tayar da shi, shi kaɗai tayar, ya sauka suwa masa wahayi, ya ce ka tashi, qum fa anzir, ka tashi ka yi gargaɗi, fa zakkir, ka tunatas. Manzo Allah sallam, ku duba a wannan addini na Allah subhanahu wataala. Shi yasa in Allah ya tashi al'amarinsa, ko kai waye baka isa ka hana shi wallahi. Kun ga misali, ku dubi Makka, ku dubi Madina, da Allah ya tashi fa yana son a isar da wannan saƙon na musulunci, bai tara garin Makka gabaki ɗaya ba ya ce dukan ku koma annabawa ku ci gaba da da'awa ba. Bai tara garin Madina ba ya ce dukan ku koma annabawa ku ci gaba da da'awa ba. A'a, mutum guda ya tayar, nuna maka shi ɗaya ya isa. To shi yasa in ka riƙe Allah subhanahu wataala, ko babu wanda ya isa kuma ya kayar da kai, saboda shi Allah ba wanda ya isa ya ja da shi. To haka wanda ya riƙe Allah ko ba wanda ya isa ya ja da shi. To saboda haka wajibi ne mutum ya ji tsoron Allah subhanahu wataala, ya bi hanya ta gaskiya, hanyar da Allah subhanahu wataala ya kawo daga saman bakwai. To akasin haka halaka ce. To saboda haka dole ne wanda ya san shi, malai yake cewa ya sanar da al'umma, ya gargaɗi mutane a kansa, wa yubayyana linnas, ya bayyana wa mutane qissatahu, duk abin da ya shafe shi, li alla yaqa fi bid'atihi ahadun fa yahlika, saboda kar mutum wani daga cikin mutane ya faɗa cikin bid'arsa ya halaka. To malam ya kawo wannan gaba, ar-rajul awwal man kharaja ghaira muta'ammidin bal yuridu al-khaira lakinnahu salaka tariqa ghayrihi ghayri al-khair, wal ijtihadu la yakfi wa in kanat niyyatu sahibihi salihatan wa maqsuduhu hasanan. Malam yake cewa shi wannan mutumin na farko wanda ya fita cikin hanya madaidaiciya kuma ba da gangan ba, a'a, face yana nufin alkhairi ne, lakinnahu, sai dai shi, salaka tariqa ghairi alkhair, amma sai yayi kuskure ya fada hanyar da ba ta alkhairi ba. Wal ijtihadu la yakfi, sannan ya sani da cewa ijtihadinsa ba zai taɓa isa ba. Wai na yi ilimi na sani, wai bari in ijtihadi. A'a, in dai ga hanya ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka tsaya can kana wani ijtihadi, a ka aje. Shi yasa in dai ga hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya inganta, babu magana ijtihadi kuma, ijtihadi ya faɗi.
Wa in kanat niyyatu sahibihi salihatan, ko da ya kasance niyyar shi mai wannan ijtihadi ta kasance niyya ce ta kirki, ta kasance niyya ce ta ƙwarai, wa maqasiduhu hasanan, ko da abin da ya kudurta a cikin zuciyarsa ya kudurce alkhairi, la budda an yakuna ma'a zalika ala tariq sahih, kai wajibi ne bai taba kasancewa daidai sai in ya kasance akan saman hanya ta gaskiya. Fa haza yu'tabaru mukhti'an, wannan kuma zai kasance wanda ya fada cikin wannan na kauce ma hanya mai daciya da nufin alkhairi ba da gangan ba, to wannan lallai ya yi kuskure. Wa man wafaqahu ala zalika wa sara ma'ahu ala al-khata'i wa huwa ya'lamu khata'ahu fa huwa halikun. Sannan kuma wanda ya daidaitu akan abin da shi wancan wanda ya kuskure yake ciki, ya kasance tare da shi a cikin kuskurensa, wa huwa ya'lamu, face kuma shi ya sani, khata'ahu, ya san da cewa kuskurensa ne, kamar yadda ɗan bid'a suke yi yanzu, fa huwa halikun, to ya kasance halakakke. Kamar yadda ɗan bid'a abin da suke yi yanzu, za ga mutum ne yana faɗin magana, kai ka san da cewa ƙarya yake, shi ma ya san ƙarya yake, ya san ya saba ma gaskiya, ka san ya saba ma gaskiya, amma kuma sai ya kasance tare da shi kuma kana ba shi kariya. To malam yake cewa duk wanda ya kasance kuma bayan ya sani, to shi ma ya kasance mai halakakke ne. Shi wanda ya kuskure wannan hanya, shi abin da ya tafi a kansa, shi yana tafiya ne akan cewa abin da yake alkhairi ne. Kai kuma misali ka sani tsakaninka da Allah ba daidai ba ne ka ce nuna masa wani wa abin da kake fa ba gaskiya ba ne, ga abin da ke gaskiya ka sani, amma sai ka bar mutum saman hanyar bata tsakanin da Allah, kuma ka tsaya kana ba shi kariya, wannan kuskure ne. Wa haza huwa halu kathirin min alladhina yabtakiruna ibtikaratin min indi anfusihim fi ilmi al-aqida, fa hadha amrun la yajuzu ولا يتباعون عليه، وصاحبه ليس على صواب، والله جل وعلا يقول: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. Wannan wani al'amari ne la ya juzu, wanda bai taɓa zama daidai kuma bai halasta, wala yutaba'una alaihi, ba zai kasance ya daidaitu ba kuma a bi saman wannan hanya. Ka bi wanda ya halaka, ya halakar da kai, bai kamace ka ba. Wa sahibuhu laysa ala sawabin, bayan kuma ka kasance kana sane wannan mutum abokin tafiyanka ba saman hanya madaidaiciya yake ba. Yanzu misali, ko hanya kuka ɗauka zuwa Mina, kaga mutum ya ɗauki hanya, in sai ya je Mina, kaga ya ɗauki hanyar Lokoja, idan ka bar shi ina za ku je? Kai ka san hanyar Mina, kuma ka bar shi ya ɗauki hanyar Lokoja, a Mina za ku ƙare ko a Lokoja? Saboda haka bai dacewa kai ka sani kuma ka bar mutum ya tafi, bayan kuma Allah subhanahu wataala yana cewa wa anna hadha, kadai ku sani wannan, wa anna hadha sirati, wannan ita ce hanya ta, mustaqiman fattabi'uhu, miƙaƙƙiya, ku bi wannan hanya. Manzon sai da ya ja layi, dogon layi ya ja, sannan ya layuka ɗan ƙanana ƙanana hau ga wannan dogon layi, sai yake cewa wannan ita ce hanya ta, wannan hadha sirati mustaqiman, ita ce hanya ta miƙaƙƙiya, wala tattabi'u subul, kar ku bi ƴan ƙananan hanyoyin nan da kuka gani, kar ku bi su, fatafarraqa bikum an sabili, sai su raba ku me da hanya ta, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ga Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa. Mun gano da kyau? To kun ga idan ka ɗauko hanya miƙaƙƙiya, to ka dinga roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da kai, tabbatar da dugaduganka a kai, kar ka kuskure, saboda Mutane da yawa sukan ɗauko hanya madaidaiciya, amma kuma da ƙarshe sai ya kuma sun buge a saman wani abun da ba hanya madaidaiciya ba. Ubangiji Allah ya kare mu. Yanzu kamar in kuka ɗauka kamar wannan bawan Allah mai ɗan gungun, ku ga lokacin da Izala ta fito, lokacin su ne fa suke hawan membarin Izala suke wa'azi. Amma Allah yana duba zuciyar kowa, sai ya sakanka masa da abin da ya dace da shi. Inda gaske kake, Allah wallahi subhanahu wa ta'ala zai riƙa maka. In dai Allah ya ga zuciyarka da gaske kake, kana neman gaskiya bisa haƙ, saman gaskiya kake, kana neman gaskiyar, wallahi sai Allah ya tabbatar da kai kuma ya datar da kai da ikhlasi da niyya mai kyau. Amma idan Allah ya ga zuciyarka, kai abin da kake so akwai son zuciya cikin lamarinka, ba gaskiya kake so ba, ka zo ne don followers, mabiya, don kai suna, don a ce kai wani ne. Shi yasa ai gobe lahira Allah subhanahu wa ta'ala zai buɗe wutar jahannama ko da mutane guda uku: malami mai arziki, da mere ne na uku? Yawwa. Saboda mai Allah subhanahu wa ta'ala zai buɗe wuta jahannama da su? Malami ne Allah subhanahu wa ta'ala, mai ƙarfi, wanda ya jihadi malam. Wa'annan mujahidi da menene, malami da kuma mai dukiya, gobe lahira Allah zai buɗe wuta jahannama da su. Dalili kuma za su zo gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala zai tsaye da malami ya tambaye shi: na sanar da kai ayoyina, daga cikin ayoyina na sanar da kai, ka yi ilimi, ka karantas shi? Allah, na karantas. Ka bayyana saƙo? Na bayyana saƙo. To don wa kai? Ce Allah, don ka ne. Allah ya ce kazzabta, ka yi ne don a ce wani ya iya, ya iya karanta baƙi, ya iya fassara baƙi, ya iya larabci, ya iya kaza, ya iya kaza, ga madda, ga gunna, ga menene, duk ka iya. Ka yi ne don a yaba maka. To ka je ga waɗanda ka yi domin su yaba maka ɗin su baka lada. Akwai wanda zai baka lada in ba Allah subhanahu wataala ba? Saboda haka kun ga wannan bai da lada. Sai mujahidi, Allah zai tambaye shi: ka yi jihadi, ka je don ɗaga kalma Allah subhanahu wataala. Allah, na yi. To don wa kai? Allah, don ka ne. A'a, ka yi don a ce wane jarumi ne. Ikon Allah. Allah ce to an faɗa, sakamakon ka kenan, wuce wutar jahannama. Mai kuɗi, na baka dukiya, mai kai da ita? Ai Allah, na kai mutane aikin hajji, na kai mutum kaza umra, na yi kaza, na yi kaza, na je gidan marayu, na yi kaza, amma don a ce mai? Don wa kai? Allah, don ka ne. Allah ya ce kazzabta, ka yi ƙarya, don a ce wane ai akwai taimakon talakawa. Wani ba abin zai baka mamaki malam, kawai shi wani wallahi don a yaba masa yake aikinsa. Wani zai ɗau lokacin azumi zai zo, mutum bai da abincin da zai ci, amma sai ka je an biya masa kuɗin umra. Tsakani da Allah, ga masu kuɗi misali, ga layya ta zo ko, sai mutum ya ɗauki rago, ya ɗauki shanu miliyoyi, wani ya cika pickup ya shiga da su Abuja, a kai ma wani gwaska, ga talakawa nan suna neman abin da za su ci, amma ya ɗauki shanu ko raguna ya kai ma wani gwaska. Don Allah kai? Babu lada. To duka masu dukiya galibi sai wanda Allah ya kuɓutas. Wani kawai yana bayarwa ne don a yi masa kirari haka. To idan muka dubi rayuwar da muke a Najeriya ga, sai mu gane cewa mu karan kanmu ha, ƙasarmu ba za ta taɓa gyaruwa ba inda haka za mu tafi. Allah ya saka Malam Zakariya, Dr. Zakariya, Zakariya yake ko me sunan shi, Zakariya Buhari, wani malami haka matashi, yake cewa, wanda da ganin clips ɗinsa, yake cewa akwai.
Akwai ban mamaki ga wanda zai iya zuwa gidan mutum ya yanka shi saboda ya ɗauki dukiyarsa, sannan kuma ka yi tunani wai kana complain Allah ya baka shugaban da bai kallon ka. Yace akwai ban mamaki. Yace akwai ban mamaki ga mace da za ta ɗauki kanta ta kai wajen boka domin a yi ma kishiyarta magani ta zauna da mijinta ita kaɗai, ta yi ma Allah shirka cikin lamarinta, sannan kuma tana mamaki wai Allah ya haɗa ta da shugaban da bai jin tausayinta. Yace akwai ban mamaki za ka samu mutum ya iya sai da garinsa, ko ya iya sai da ya haɗa baki a cuci ɗan uwansa, ko a kashe ɗan uwansa, ko a haɗa masa makirci. Yace kuma ka yi tunanin Allah ba zai baka shugaban da zai iya bashi wasu kuɗaɗen ya sai da garin ku gabaki ɗaya a zo a kashe ku ba. To kai tsakaninka da Allah, don me za ka yi wannan tunani in ba kai ma ba ka kasance azzalumi ba? Yanzu kai ba za ka ga laihin abin da kake ba, laihin abin da shugabanka yake. Kuma inna Allah la yughayyiru bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai taɓa canza mata al'umma daga halin da take ciki sai face sun canza ma kansu abin da suke ciki. Idan kuna aikata aikin alkhairi, Allah subhanahu wataala bai zai gushe ba yana sakan ka muku da alkhairi a nan duniya har zuwa lahira. Yana sakan ka muku da alkhairi. In dai ba gushe ba kuna aikata aikin alkhairi a nan duniya har zuwa lahira, to haka Allah subhanahu zai ci gaba da sakan ka muku, saboda shine da taskar komi a duniya da lahira gabaki ɗaya. Kuma shine wanda zai ɗiba ya basuwa, gobe ya sake ɗiba ya basuwa, jibi ya sake ɗiba ya basuwa, gata ya ɗiba ya basuwa, kai ya dinga basuwa har illa masha Allah, babu abin da zai ragu daga cikin taskarsa. Saboda hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana muna hakan, inda Allah subhanahu wataala yake faɗa a cikin hadisi kudusi, yake cewa lallai da al'umma farko da ƙarshe za su taru akan wani bagire guda ɗaya, su tambayi duk abin da suke so zuwa ga Allah subhanahu wataala, kuma Allah subhanahu wataala ya dubi kowa ya bashi abin da yake so. Ba abin da zai rage a cikin taskar Allah subhanahu wataala sai in kamar ka sanya ɗauki wato allura ka sanya ta a cikin ruwan teku, in ta fito da wani abu, to ka ɗauki wani abu cikin taskar Allah subhanahu wataala da ka ba mutane abin da Allah subhanahu wataala ya ba su. To me zai ragu daga cikin taskar Allah subhanahu wataala? To in ka aikata aikin alkhairi, me kake tunani da Allah subhanahu wataala ba zai saka ka maka da aikin alkhairi ba? Hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan. Shi yasa in ka yarda da Allah subhanahu wataala, zaka gyara imanin ka ne saboda ka haɗu da Allah subhanahu wataala. Duk abin da kake nema ka sani babu wanda zai iya azurta ka da shi, babu wanda zai baka shi, babu wanda zai maka mafitarsa in ba Allah subhanahu wataala ba, saboda shi adda komai. To kun ga ko wajibi ne mu koma mu Allah subhanahu wataala, mu tsaye da imanin mu, mu yi da gaske, a jicce kafa ɗan uwa. Duk abin da za ka yi, ka yi da gaske. Idza kunta fil amr kun fi. In za ka yi musulunci nan, ka yi shi da gaske. A nan ƙasar idan kuka lura, ba ma ƙasar ba, duniyar gabaki ɗaya, ba abin da ya rage musulmi in ba wannan addinin musulunci ba. Ba abin da ya rage maka tsira da shi sai wannan addinin musulunci. In kai sakaci da shi, za ka ga barna. Saboda wannan addini shi kaɗai ne abin da za mu je da shi gaban Allah subhanahu wataala, kuma Allah ya dube mu da idon rahama. Malam, Allah subhanahu wataala ya yi dabbobi, ya yi halittu, ya yi ƙasa, ya yi duk wani alam saboda kai ɗan adam ma. Kamar yadda ka san za a yanka dabba saboda kai, ba za a yi layya ba? Za a yanka dabba ko? Saboda kai ka ci nama ko? Shi kuma Allah subhanahu wataala in ka tsarkake niyyar ka sai ya baka lada saboda kayi masa sacrificing. Ko? Fasalli rabbika wanhar. Allah ya umarni ka yanka, ka yanka, ka bi dokar Allah subhanahu wataala. Daga cikin dukiyar da Allah subhanahu wataala ba ka cire, ka yi ma Allah subhanahu wataala yanka, ka yi da tsarkakakkiyar niyyarka, sai Allah subhanahu wataala ya baka lada. Inna Allah ta'ala tayyibun la yuqbalu illa tayyiban. Allah subhanahu wataala tsarkakakke ne, baya karɓa sai tsarkakakken abu Allah subhanahu wataala ke karɓa. In ka yi da kyakkyawan niyya, ka tsarkake zuciyarka, sai Allah subhanahu wataala ya karɓa maka. To ka yanke rago, kuma in aka yanke ragon tsakaninku da Allah, naman wajen Allah subhanahu wataala ke kai? Yana isa? Jini yana isa wajen Allah? Akwai abin da ke isa a cikin Allah subhanahu wataala a cikin abin da kuka yanka? Ba kuma za ku cinye abin ku ba? Ba don ku Allah ya dabbobin ba? Ba don ku Allah ya sa ku yanke dabbobin ku ci ba? To yanda ka san ana yanke dabbobin nan ku ci nama ko, haka ake yanke ka akan addinin musulunci.
Shi addinin Musulunci babu abin da ya fi shi. Shi yasa ana cewa wai me ya fi maka rayuwanka, ka sani babu abin da ya fi maka rayuwanka kamar addininka. Wannan addinin naka za ka iya ba da rayuwarka a kansa, ba komai ba ne ba. Yanda za a yanka rago haka za a yanka ka akan addinin Musulunci. To saboda haka ka san da cewa kana saman hanya, babbar hanya wadda take idan ka yi kuskuren da ka yi kuskure kenan duniya da lahira ba ka taɓa samun sa'ada kuma har abadan abada. Saboda duk wanda ya mutu ba musulmi ba ya gama taɓewa, ƴan uwa. Wallahi mutum ba zai gane ba sai mutuwa ta hadarto. Kai, yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mu Ahlus sunna, mu gode mu Allah subhanahu wa ta'ala, saboda ni'ima ce wadda ba za ka gane falalarta ba wallahi sai ka je gobe kiyama, yayin da mabiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za su tashi, sai ya ganka cikin al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ga kanan cikin tawaga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda baka riki kowa ya zama shugabanka ba a nan duniya sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya riki wani shehi, wanda ya riki wani muridi ko wani mahaifinsa ya zama masa wani jagora, ko kuma wata ɗariƙa ko wata ƙungiya ko wata makamancin haka, don kawai ka iske ana yi, ka kasa tsayawa ka natsu ka yi ilimi ka san menene gaskiya ka bi gaskiyar, to gobe lahira za ka gane cewa lallai ka yi kuskure. Saboda gobe lahira idan aka tashi, Allah subhanahu wataala zai umarni kowa bi abin da yake bauta ma. Za ku ga wani matarsa zai bi, abin ban mamaki, za ga wani kawai gashi nan bita da zai a gobe kiyama. Wani kawai gashi nan matarsa yake bi gutta gutta, wato ga dokar Allah subhanahu wataala ga dokar matarsa, sai take dokar Allah subhanahu wataala sai bi dokar matarsa, to shikenan ya kasance mai bauta ma matarsa, to shikenan sai gobe lahira sai ya bi ta. Wani sai ga ubansa yake bi, wani uban sai ga ɗansa yake bi, wani ya tashi yana bin shehi. Ai gobe kiyama akwai drama. Dan na rantse da Allah, na shehunan da suke cewa wai a kama kula su in ba su shiga, mutane ba su shiga aljanna ba, lalle za su ga biye biye. Za ku ga mutum ya taso da tawaga, kuma wallahi ba inda zai kai wannan tawaga sai wuta. Gobe lahira, yawma tubla sara'i, ranar tono asiri, duk abin da kake yi babu ɓoyo a wannan ranar. Duk abin da kake kasance kana aikatawa, zuciyarka wannan lokacin kawai ta buɗe, an gama, an gama komai kawai. Nan ne duniya kake ɓoye muna mu kam, inda ba mu san abin da cikin zuciyar kowa ba. Ni ma karan kaina ba ku san abin da cikin zuciyata ba. Gaskiya nake faɗi a nan, ƙarya nake faɗi a cikin zuciyata? Ni abin nake faɗa na yarda da shi ko ba da shi ba, ba ku ne sani ba. Kun dai gano zuwa ina faɗi ko, amma shi Allah ya sani. Gobe lahira duka za a tona asirin kowa. Da zuciyar kowa in ta ɓoye a nan duniya, gobe lahira ba za ta ɓoye ga Allah subhanahu wataala ba. A nan duniya ma in zuciyar kowa ta ɓoye ga kowa, to a wajen Allah subhanahu wataala ba za ta ɓoye ba. Saboda ba za ka gaya ma Allah subhanahu wataala addinin ka ba. Yace ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ard, ya san duk abin da a cikin sammai da kasai, babu wani abin da zai ɓoye zuwa ga Allah subhanahu wataala. To tunda haka ne ko, kaga babu abin da sauƙin ka shine ka tsarkake zuciyarka ka bi Allah subhanahu wataala, ka yi duk abin da za ka yi domin sa shi kaɗai. To saboda lokaci ina ganin za mu tsaya nan, saboda dama bita ce kaɗai muka yi kaɗan, wanda kuma da tunatarwa dangane da gobe, jibi, gata ko sallah gata ta zo. Muna cikin kwanaki 10 na ƙarshe masu albarka. Kwana 10 nan mun san maganganu da dama da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi a kansu, wanda yake ranar Arfa tana daga cikin ranakun kwanaki guda 10 nan da zaki. Manzo Allah shi ya kasance yana azumtan wa'annan kwanaki guda 10 ne gaba ki ɗaya. To idan baka samu kai azumin ba, ka azumci guda 10 don lalura, to ga kwana ukun ganin masu zuwa, kai ƙoƙari ka azumta da gobe ka fara, jibi gata sai ka yi ranar Arfa. Allah subhanahu wa ta'ala ranar da yake budgeting din mutane daga wuta zuwa aljanna kenan. Duk wata addu'a daga gare ka tanada gobe ranar Arfa, ka tura ta zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. In za ka, in ji Malam Daura ce, in za ka yi ta a dunkule, Allah ka sanar kowane irin alkhairi, Allah subhanahu wa ta'ala ka sada da shi, ka kare da kowane irin sharri, ka kare da shi. In za ka tura mu Allah subhanahu wa ta'ala dunkule ka tura. In kuma za ka yi shi filla filla, in ma tsarawa za ka yi ce a takarda ka tsara, kai ta gaya mu Allah subhanahu wa ta'ala. To ga Arfa nan zuwa, Muka amanta da tasbihi da hailala da istighfari, ai tai. Babbar addu'ar da manzon sa mai bayar, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Wannan tasbihin a riƙe shi, ai tai, ai ta maimaitawa. Allah Ubangiji ya kiyashe mu, ya gyara mana imanin mu, ya sa mu cika da imani. Allah subhanahu wataala ya tabbatar da dugadugan mu akan addinin musulunci, ya tabbatar da mu akan sunna, ya kare mu daga shirka, ya kare mu daga bid'a, ya kare mu daga zamiya ta kuskure ko da gangan, kamar yadda malai kawo muna a nan, ta kuskure ko da gangan, Allah subhanahu wataala ya kare mu. Saboda kaga da wanda ya zame ta kuskure da wanda ya zame da gangan, duka an samu Allah. Allah subhanahu wataala ya kare mu, ya kare mu na imanin mu. Sannan kuma a yau insha Allah za a kulle wannan karatu, kuma sai dai bayan sallah insha Allah, ina ganin bayan sallah kilan da sati 2 insha Allah. Allah Ubangiji ya amfani da mu abin da muka ji, abin da muka kuskure ciki Allah Ubangiji ya gafarta muna, ya kankare shi a cikin zukatan mu. Aqulu qawli hadha wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.